Ina so ki je ki gudanar min da bincike, ki gano min waye ubangidan Tumuti.
Na gano cewa wata mata ce mai kuɗin gaske, hamshakiyar mai kuɗi. So ita ana ce mata Hajiya Ladi.
Duk inda za ku je kuka haɗu da 'yan diros ko ma'aikata, kai baka da magana da su, ita ce take da magana da su. Buƙatar mu ɗaya kawai, ta fito mana da hodar mu, mu kai wa Hajiya ita.
Daga lokacin da kuka sako min Nazifi, ɗaya bayan ɗaya za ku kashi kashinku a hannu.
Ai ta kashe maciji ne bata sare kanshi ba. Saboda saurayinta Nazifi wanda ta fi so duk duniya yana gurina. So ni na san faudata ba za ta taɓa salwanta ba. Kuna sane da barazanar da muke fuskanta. Ina buƙatar kyakkyawan tsaro.
Ok ma.
Amma wallahi ka ba da maza. Daman mace ce ƙarfin naka?
Ina so ka kama neman Inspector Rakiya a duk inda take.
Gaskiya ban taɓa tunanin zan ga irin wannan baƙar ranar ba. Ke kika ji ciwon nan Amira, amma ciwon a jikina ni nake jin sa. Ba na tunanin irin wannan abin zai faru a gare ki. Wayo kafan masoyiyata ce nake ganin lalura a jikinta. Eh Amira, yaya za a yi kenan, yaya zan yi da irin wannan rayuwa? Eh?
Ka kwantar da hankalinka. Abin ya zo da sauƙi kuma tsautsayi ne. Kuma hakan ya faru ne a garin ƙoƙarin in ga cewa na faranta maka. Ka san kullum burina shine in ga farin cikinka. Yanzu ina ganin ya kamata a sanar da Umma ko?
A'a, Amira, ba na so a sanar da su Umma. Kin san su manya irin waɗannan al'amuran sai an yi taka tsantsan wajen a sanar da su. To ba mamaki akwai kin san akwai girma. Ba sa rabuwa da irin 'yan larurorin nan na zamani, walau hawan jini ko wani abun na daban. Yanzu ana zuwa ana gaya Umma wannan matsalar da take samu. Amira, sai ta fangama abin, ta gangama shi, ta mai da shi babba. Kin gani har wani abin ya zo ya faru da ita. Kin ga ya zama duka biyu kenan. Amira, kin ga gana ki, gana Umma, gana Hajiya, kin ga da yaya zan ji? Kin ga sun rasa inda zan sa kaina. Amma gaskiya wannan rana ban taɓa tunanin zan ganta ba. Wallahi ban taɓa tunanin zan ganta a gare ki ba.
Haka ke son Umma na?
A'a, haba Amira, yaya za a yi wanda ya ɗauki mutum sukutun kamar ki ya bani a ce ba zan ƙaunace shi ba, ba zan so shi ba? Haba Amira, yadda nake son mahaifiyarki Hajiya, kamar yadda nake son mahaifiyata haka nake son ta. Kamar ita ta tsuguna ta haife ni, yaya ba zan so ta ba? Dole ne in so ta.
Ka kwantar da hankalinka. To amma yanzu kana ganin zai yiwu mu zauna haka nan mu kaɗai a gida da ciwo ba a sanar wa kowa ba?
Gaskiya ba na so a sanar da kowa. Haka za mu zauna ƙafan nan a daɗa gyara ta har idan wannan gyaran bai yiwu ba, har idan da wani wuri ma da za a fita a kan ƙafan nan, ina mai tabbatar miki Amira sai an fita an gyara ƙafan nan har sai ta koma daidai. Amma ba na so a ce an sanar da kowa a zo kuma a sake samun wata matsala. A bar su hankalin kowa ya zauna. Ni dai da ni cikin wannan tashin hankali haka zan ci gaba da haƙurin jure wannan tashin hankalin. Ya za a yi?
Haba Daddy Musha.
Ka kwantar da hankalinka. Tsautsayi ne kuma zai warke nan ba da jimawa ba. Insha Allahu zan dawo kan ƙafata. Sannan na maka alƙawari zan kiyaye insha Allahu.
Kiyaye. Ba na so daga nan inda kike a zaune a ce kin sauka kin tafi wani wurin. Duk abin da kike buƙata Amira kina nan wurin za a yi, saboda kar a sauka a je a sake samun wata matsalar. Don ba na so a samu wannan ma an same ta ne ba tare da ina so ba. Ba yadda zan yi, ƙaddara ce Allah ya riga ya ɗora mana. Ya za mu yi? Ciwo yana jikinki amma kuma zafin ni nake jin sa, zafin a zuciyata nake ji. Amira, da wani abu ya same ki gwara ni ya same ni. Da mutuwa za ta zo Amira akan ta ɗauke ki gwara ta fara ɗauke ni akan ta ɗauke ki. Sabida ta fara ɗaukan ki ban san da zan sa rayuwata ba. Subhanallahi.
Zan zauna guri ɗaya insha Allahu, ba inda zan taka har sai ta warke.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Halin so, halin so.
Eh, ba wani damuwa. An yi closing makarantar ma da yanzu ina tunanin kawai in ka jira ni a office zan zo sai mu tattauna duk abin da za mu yi magana a kai. Eh wallahi ina jiran shi ne ya fito sai mu tafi tare. Eh to ba matsala, zan kira ka daga baya. Yawwa, na gode. Wa alaikum salam. Yawwa, ka ƙaraso? Amma abubuwan ka fa ni suna ban mamaki har yanzu. Bayan da na san ka da kake ba gaskiya. Gaba ɗaya duk ka bi ka canja.
Ai dole ne.
Gaskiya ina kyautata zaton har yanzu dai bata sake zani ba.
Gaskiya yanzu da sauran rina a kaba. Domin gidana bai dawo yanda yake ba a baya. Har yanzu ina fuskantar barazana, ina fuskantar damuwa tsakanin zamantakewata da matata. Ga ta ita ce a gidan, ina son baiwar Allah nan. Kuma ina da yaƙinin akwai ƙauna tsakanina da ita mai ƙarfi. Amma komai ba walwala. Da ta fara murna, kawai da ta shiga wani yanayin sai kaga ta canja. Ba wani abu da na saba yi mata a baya nake faranta mata da shi yanzu nake yin sa hakan take samuwa. Kaga dole ba zan samu nutsuwa ba, dole ka ganni haka.
Kai, to wai abin da yake ban mamaki shine ita wannan yarinya wai baka tunanin cewar akwai wani wanda take so kafin ta aure ka? Sannan daga bayan rashin samun wancan yasa kuma ta zo ta kasance ta amince da aurenka?
Gaskiya ban san haka ba. Ban san cewa tana son wani ba don bata taɓa gaya min ba. Kuma ni har yanzu ina ci gaba da bayyana maka cewa na yarda da ingancin ƙaunar da matata take min. Yawwa, kuma idan har mahaifiyar ce take son wani daban, idan har mahaifiyar ce take son wani daban ba ni ba, wannan bai shafe ni ba. Amma idan har ita matar da nake tare da ita ce take son wani kuma tana gidana, to kaga ba yanda zan ci gaba da rayuwa da ita. Amma na san tana da tsoron Allah. Ba zai yiwu a ce tana gidana kuma tana tunanin wani ba. Kai, ba na jin Islam za ta yi haka. Matsalar ta dai matsalar ta mahaifiyarta. Kullum so take ta ga ya za ta daidaita da mahaifiyarta. Ita kawai sun saba a baya ana wasa ana dariya, yanzu mahaifiyar ta dawo tana taɓa ɓata rai, ba ta son kula ta. Ba fa za ta zo gidana ba, amma za ta je gidan 'yar uwarta. Kuma in ta je ma ba ta maraba da zuwanta. To ita kawai ita dai fa kawai babbar damuwar ta fa kawai na ƙi yin kuɗi kawai shine kawai ta aurar da ita ga talaka kawai, har yanzu ban yi kuɗi ba.
Gaskiya ne, amma abin yana ban mamaki saboda na ga kai kana da ƙoƙari fiye da yadda ake tsammani. Albashin nan aka yi haka za ka zo ka rintumi kaya ka yi hidima sosai ka angaza ka tafi gida. Amma kuma duk da wannan abubuwan da kake mata ta raina?
Matata bata raina ba, amma mahaifiyarta ta raina abin da nake bata. Kaga da a ce za ta manta ta yi tunanin cewar yanzu a gurina ya kamata ta nemi aljannarta. Ta sallami mahaifiyarta ta yi mata biyayya iya yanda ya kamata. To da ta tattara hankalinta ta nutsu, ita gaskiya ɗaya ce, komai daren daɗewa wata rana za a dawo. Duk inda aka hau sai an sauko. To amma ta kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali.
To amma bayan matsalar mahaifiyarta babu wata matsala daga ɓangaren cikin gidan naka wanda ya sa zaman nan naku gaba ɗaya ya ƙi daɗi?
Babu.
Wannan lamari kawai sai dai addu'a. Amma ya kamata gaskiya ka bincika dai ka samo cikakken bayani akan wannan lamarin naka.
Saboda bai kamata a ce ka zauna kullum kana maimakon a ce mutum ya rinka gaba ba, sai dai rinka baya.
Allah ya samu dace.
Wannan rayuwa dai lamarin sai dai addu'a kawai.
Allah ka mana ɗauki.
Amin ya rabbal alamin.
Zuwaira.
Yaya?
Yau tun da kika ganni na tako takanas na zo gidanki, to abubuwan nan ne sun girmama.
To fa.
Eh. Yarinyar nan Amira matsala ta samu. Yanzu tana zaune a ɗaki ba inda take zuwa, daga kan gado sai kan gado, ko ƙofar ɗaki ba ta iya fitowa. Lalura ta samu a ƙafa.
Allah sarki.
To shine na tako na zo in same ki. An ce ƙarfe da zafi zafinsa da zafi ake dukansa, ko ba haka ba ne? Yaya za a yi akan maganar yarinyar nan Baraka ki kai min ita gidana ta zauna?
Haba yaya. Yaya, har yanzu baka san wace ce ni a wajenka ba. Ai tun jiya da na fara jin kishin kishin din maganar, to saboda ban ji maganar daga bakinka ba sai na ɗauka ko ba ita Amiran bace ba. Ai yaya, tun daga jiya in gaya maka na fara ɗora shi a seti.
Ki ce ni ina ce yana bina, kina nan kina share min hanya.
Haba yaya. Yaushe? Tunda ita dai Amiran nan ba tara iyali te ba. Gidan nan ba kowa. Kuma dole a ɗauki wacce za ta taimaka mata taimaka mata.
To alhamdulillah. Yanzu to ya za a yi akan shi Zilide ne?
Da kuɗi abokin sarki. Ba dai ka ba shi kuɗi ya ci ya cinye ya yi bulun buƙui da shi ba. To ai dole ya biyan bashi. Ya zame masa dole ibada Baraka ta je ta zauna a cikin gidanka. Kaga yaya, ka kwantar da hankalinka. Inda ba dan ma lokaci ya ƙure ya riga ya fita ba, da sai in maka alƙawarin nan da an jima zan kawo maka ita. Amma ka je duk yanda ta kaya, in ta kama ma a yau yau ɗin nan in kai maka ita, to zan kai ta. Idan ma gobe ne, to da sammako shayin safe ita za ta ɗora.
To yanzu abin da za a yi, sauri nake in yi maza in juya in koma, saboda kar in zauna nan ɓata lokaci su zo su same ni a gane ni ne na zo na ƙulla wani abu ko na zo ne magana zata ni ne wani abu a kai, ko ba haka ba ne? Zan yi ƙoƙari yanzu in koma.
Gaskiya ne.
Kin gani?
A ba matsala.
Yanzu ga wannan, idan shi Ziledenin ya zo sai ki ɗauka ki bashi, duk da dai ba su da yawa. Ba wasu masu yawa ba ne. Idan Ziledenin ya zo ki bashi wannan ya riƙe saboda ya daɗa jin daɗi ya ji ƙwarin gwiwa a jikinsa.
Allah sarki.
Ni zan tafi.
Mai arziki yayi. Allah sarki yayi indararo.
'Yar uwa rabin jiki kenan.
Allah baka kana badawa. Allah ƙara arziki yaya.
Amin amin.
Ai dole in kawo maka, ka jira ni. In Allah ya da in dai ko ban kawo ta yau da daddare ba, wallahi da safe zan kawo. Ka gaida gida. A a a a. Cap. In ɗau ₦10,000 zuwet in ba zila dai ni ba zai yiwu ba. Ai yanzu na bashi wannan kuɗin ya ji nauyin su sai ya raina ni. Na fi son ina kafa doka ya bi ni tunda gidanmu ne muke da arzikin nan. Billahi lazi ₦3,000 zan bashi. Shi da yake samo 1,000 kullum, kullum a tsiyace yake ₦1,000. Na bashi in soke ₦7,000 na in bashi 3,000, billahi lazi na san yau akan ₦3,000 zila dai da rawa zai zuba a cikin gidan nan. A yau ni ce gaban goshi, ina gaban goshinsa sai inda ni da shi.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Sannu dawa.
Yau.
Yanzu kuma ga abinci?
Ki bar shi na ƙoshi.
Gaskiya da alamar zan gaji da zaman wuri ɗaya. Ka ga ɗan wannan zaman da ne na 'yan kwanaki, ka ji yadda na gaji? Komai babu daɗi, gaba ɗaya na ji na gaji.
Amira, to ai ni wannan zaman naki riba ne. Wannan zaman naki zama ne mai amfani ni a wajena. Sabida samun lafiyarki, damuwa ta ni ki samu lafiya. Ya zamana lafiyarki ta inganta. Kin ga ko wannan zaman nawa ni a wurina dole in ce zama ne na riba. Saboda ni bani da wani tunani illa tunanin lafiyarki. Bani da wani abin yi illa in ga lafiyarki ta inganta, kin samu lafiya Amira. Kin koma walwalarki kamar yadda kike yi da.
Islam.
Na'am.
Wato kenan har yanzu kina jin haushi na. Saboda na gaya miki gaskiya. Na fahimci abubuwa da yawa. A baya na taɓa miki wata tambaya. Ko kuwa na bijiro miki da wata magana kika masa, kika ce ba haka ba ne. Yanzu gashi ta tabbata ƙarara. Abin da nake nufi a wancan lokacin yanzun shi ne ya tabbata. Dubi yadda kike min. Ban taɓa tsammanin zan ga irin wannan ranar ba a zamantakewata da ke. Kuma na san nan gaba za ki gane me nake nufi. Yanzu wace shawara kika yanke?
To yanzu idan muka zauna a gida, ko da yaushe muna zaune a gida. To idan kuma kai ka zo ka fita, ni kuma ya zan yi? Ai ba zan ji zama daɗin zama ni kaɗai ba. Sannan idan ina buƙatar wani abu, waye zai mun?
Amira, daga yau na daina fita ko'ina. Ba inda zan je. Zaman gida ya zama dole a wurina. In kin ga na fita daga gidan nan har sai kin samu lafiya. Komai ya warware kin koma kamar da sannan zan fara fita daga gidan nan. Amma na yanki tikitin zama a gida.
Na ji daɗi. To amma idan muka zauna a gida, magana abinci fa, wa zai dinga kawo mana abinci? Yaya za mu kenan?
Wannan ba wani abun matsala ba ne. Duk abin da muke buƙata zan iya sa a kawo mana shi. Sawa zan yi a kawo ko daga ina yake ko menene in dai na rayuwa ne na buƙata zan sa a kawo shi gidan nan. Ba ki da damuwar wannan. Ni ina ganin ba wani abu ba ne. Sai a ci gaba da ɗorawa kamar yadda ake yi da. A ci gaba da kawo take away ko kuma a dinga karɓowa daga gidan Zuwaira. Kin gani wannan duk mai sauƙi ne. Duk kalar abincin da ake buƙata sai a aika a kawo daga gidan Zuwaira. Kin ga wannan mai sauƙi ne.
To haka ne, amma ni ganin nake Zuwaira ai za ta gaji. Amma fa abin bai ƙare ba.
To.
Yanzu to ni babu ƙafa, waye zai dinga dafa maka ruwan wanka? Dan ni dai a iya sani na hita ma tsoron ta kake yi. Ya za a yi? Wa zai jona maka ruwa?
Wannan magana da kike yi akan ruwan wanka, Amira, ba wani abu ba ne, jona hita ce fa kawai. Wannan zan iya yi idan ma da wani abin da kike tunani ba zan iya yi ba akan ba ɓangare na ba ne na namiji, wannan duk ba wani abu ne, za a iya samun mai yi, ba komai ni nake gani. Sai a iya samo miki 'yar aiki, ko ba haka ba ne? Duk abin da kike buƙata ita za ta dinga yi.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a ja.
Ban gama yanke shawara ba.
Mai shiga tsakanin masoya.
Amma idan na gama, zuwa anjima zan sanar da kai.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya
Allah ka ji shi alkhairi.
Kam sun shirya ƙyale su kawai su gina soyayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya.
In aka takura aka san haka za su yi jinya.
Zuwaira, Daban da girki ya min daɗi irin wannan. An kwana biyu. Allah shi no. Ka tashi ba yalwa, ka fita a kuntace ka dawo kuma gida. Masha Allah.
Allah mai kyauta kuma mai ƙarawa. Ungo wannan.
Wannan ɗin, Zuwaira. Kuma dai.
Ya yi sha'u. Ɗazu kana fita sai gashi nan afijajen ya shigo gidan nan.
A nan gidan?
Eh?
To masha Allah.
Wai in gaya maka, ashe Amira ce ta samu ɗan tsautsayi. Ko karyewa ta ko targaɗewa ta yi, gashi nan dai. Tana can dai a jibge a ɗaki bayan da take. Gaba ɗaya shi ya aikin gidan, ya je ya siyo mata abinci, ya karɓo mata wannan, ya karɓo mata wannan. Shine ya taso ya zo. Yace in tambaye ka dan Allah in fita a samo masa aiki. Wacce ta rinka kula da gida.
Asha.
Yayin shi yake yin komai.
Shi da kanshi? To kuma a rasa wanda zai je taimaka mata? Kinga wannan yarinyar Baraka. Me amfaninta a gidan nan? Ta je can ta taya ta aiki mana.
Wallahi kuma ka gani ban ma kawo ta a lissafi ba.
A'a, to kuma banda abinci ga ta a arha a gida, sai ta je ta taya ta aikace aikace. Ko?
To wannan al'amari dai sai dai ka gaya mata.
Tana ina wai, tana gida?
Eh.
Baraka! Baraka! Yawwa, magana za mu yi da ke. Baraka, abinda nake so da ke, ki har haɗa kayanki, gobe in Allah ya kai mu da sassafe za ki koma gidan Yaya Yusha'u. Mai ɗakinsa ta samu matsala, za ki kula da ita, ‘yar ɗawainiya da aikace-aikace na gida ki taya ta, kafin Allah ya sa ta samu sauƙi. Kin ji ko?
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Daga kina haɗe rai.
To a matsayina na mai 'yar aiki ko me?
‘Yar aiki ko a kin fi ƙarfin ki aiki a gidan ne? Zancen banza, zancen wofi. Ko ni Yaya Yusha'u ya ce in aiki, aiki zan yi a gidan shi. Yi haƙuri, yi haƙuri da Allah. Bare ki? To wallahi ina jaddada miki ki haɗa kayanki, Zuwaira. Da sassafe ke zaki mata jagora ki ɗauke ta ki kai ta. Kuma kar ki kuskura in ji wani abu a gidan nan.
To yallaɓai.
Kin ji ko? Duk abin da Yaya Yusha'u ya ce sami ina wa ɗana. Ai masa biyayya.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala.
Ita ma in ta je gidan murmurewa za ta yi.
Allah na tuba. Ba fa ta shan komai a gidan in ba kwali ba.
Gashi nan tana ga dan wake muke fama sai tuwo.
Ana ibar ruwa irin na tumbule a hambaɗa, yarinya kin goma shan ruwan roba.
Abin da dai ka shuka to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so, halin so, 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 halin so, halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Assalamu alaikum. Na san ba za ka ji daɗin wannan saƙon ba, amma babu yacce za mu yi. Kamar yadda ka bani zaɓin, na zaɓa ko kai ko mahaifiyata. Na yanke hukunci. Zan zauna tare da mahaifiyata. Allah ya ƙaddara saduwar mu, dan ni ba zan dawo gidanka ba.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Kyale su kawai su gina soyayya ta su da kyaniya. In aka takura aka san aka za su yi jinya.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Halin so, halin so, halin so.
Baka ji irin tashin hankalin da muka shiga ba. Wallahi mun kasa samun nutsuwa gaba ɗaya. Damuwarka damuwar mu ce. Wallahi jiya ba mu iya bacci ba. Bacci ya gagare mu, abincin dare ma wallahi ba mu iya ci ba. Hankalin Zuladaini ya tashi. Don haka ya ce in ɗauko Baraka ta ƙanas ta Kano in kawo maka ita cikin gidan nan. Ya sadaukar da Baraka sukutun wa cikin gidan nan wa hidiman matarka. Ta tsaya ta yi jinyan matarka ta ga ta samu lafiya.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Na kuma karɓa hannu bibbiyu. Wannan shi ne Zile ne nuna min shi kansa ɗan uwa ne, tunda har yi min wannan alfarmar. To kin ga shi ma ko ba za mu manta da shi ba. Alhamdulillah, kuma na karɓa hannu bibbiyu. To ke Baraka, yaya kika ji da aka ce za ki zauna tare da mu a gidanmu?
Allah dai ya bata lafiya.
Yaya, kaga Baraka? Wallahi tun jiya muke godonta. Ta samu ma ta ɗan saka loma ɗaya a cikin bakin ta bata iya ba. Wallahi sai ta ji Zuladaini ya ce, "Kin ga na sadaukar da Baraka wa hidimar gidan wanki." Ai mutum da ya ba sai ta dara ba. Eh, na ce me ake bata a cikin gidan nan ne haka?
Ai dole ne mu ƙara son Baraka. Dole ne mu ji Baraka a jikinmu, saboda ta damu da damuwarmu, kuma saboda alaƙar da ke tsakaninta da matata. Dole ne mu ma mu so ta. To amma ni na ga ba tare da ɓata lokaci ba, za ta iya shiga ciki ai ko?
Baraka, ki je wajen antinki da dan Allah ki mata riƙo kamar mu ne. Ki mata riƙo kamar na yake uwa ɗaya uba ɗaya. Wuce dan Allah ki je ki ga lafiyar antinki. A kula da ita dan Allah. A kula. Yaya. To, duk abin da zan maka a cikin gidan nan na riga ne maka.
Gaskiya ne.
Yaya, na cika maka burinka.
Tabbas.
Yaya, na gama hidimata, na gama mutunta ka, na gama daraja ka. Yaya, yau ga Baraka na kawo maka ita tsakiyar falonka sai yanda ka yi.
Alhamdulillah, na ji daɗin haka. Sai dai matsalar ki ɗaya, Zuwaira, da ba kya ajiya a account. Sabida wannan sintirin da nake yawan yi wajen kawo miki kuɗi ko kuma ki zo ki karɓa. Na gaji da shi, ba na jin daɗinsa. Kamata a ce kina da account kawai sai dai in dinga tura miki kuɗinki.
Yo ai kai yaya kai kake da matsala. Kana bani kuɗi wanda ba zai kashe min ƙishin ruwa ba, kana bani canji. Yaya, ina da gatanka. Eh, da mutunci na da darajata a zuciyarka yaya kana bani guntun kuɗi. Ai yanzu dole ka bani kuɗin da zan sakata in wala yau in ci kaza. In ɗawisu nake son ci ma in ci. Kuma ka bani wadataccen kuɗi da zan iya buɗe akawun harkata ta buɗe ta ƙaru.
Yau duk abin da kike buƙata za ki ci, in ma ban ƙararren ɗan akuya ko rago kike so yau za ki ci. Ai kin cika min aiki kuma kin cika min burina. Saboda haka mu je mota, ajiyarki tana ciki zan baki. In na tashi kai in Allah da sai in sallame ki a can, ba matsala.
A'a yau ai yaya yaya wallahi farfesun kaji.
Ba komai. Kar ki damu, sallama ki
Yau ko na ɗawisu ne ma.
Mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Yau duk abin da kike so yanzu.
Yanzu Islam, dan Allah dan Annabi, baki ji daɗi zaman gidan nan ba? Ki duba ki ganki yanda kika zama. Kin ji canji ke ma a jikinki. Haba Islam. Saboda Allah da Annabi ki dube ki ki gani, son kowa kin wanda ya rasa. Allah, amma kin je aure ba a ce ka ai aure ba. A aure ibada ne ayi, ai bauta ce ta Ubangiji, dole ne ai aure tunda kai ma shi aka yi aka haife ka. Kin ga ai ba za ka ƙi shi ba. To amma dai saboda Allah da Annabi in sun za a yi auren ma Islam a ɗan samo mai ɗan laushi laushi mana inda za a ɗan wataya. Amma kya je ki auro malamin makaranta, saboda Allah malamin makaranta to cok za mu rinka ci. Hmm? Me na sama ya ci wai bare je homun in banda abinki? Saboda Allah da Annabi ki kalle ki ki ganki fa. Me matsala ki? Baki da wata matsala a rayuwa yarinya. Shar da ke a ƴaƴan ma ke kika ɗauko irin hanci na kina kallo fa. Haba Islam, haba. Ai ki kwantar da hankalinki yanzu. Ki samu nutsuwa. Kin ga yanda kika canza ɗin nan, idan muka zauna lafiya da ke zaki sha mamaki a gidan nan. Kina gama iddaki.
Ni na san wanda zan kawo miki yayi wuf da ke yarinya. Kin ga a tafi umarar azumi da ke, aikin haji da ke, maulidi in ya zo kina can. Yan nan watanni ne kawai za ki riƙa yi a Najeriya. Ha, me kike so? To ki kwantar da hankalinki ki nutsi, kin ji ko? Ba na so ki damu. Ke da kanki kowa ya ganki ya san kin canza yanzu. Kina ganin yar uwarki ita ba laifi, ke kuma kin zo kullum shi albashin yaushe ya ishe shi ma bare ya ce kin ga ga iyaye, ga ƴan uwa, sannan ke ga ki yaushe zai yi buƙatar kanshi ya zo ya yi miki, ku tara ƴaƴa kuma a zo ana jago-jago a rasa ya za a yi, sai ki ji ana a kaiwa umma guda ɗaya. To yaushe kuma an gama wahalar ƴaƴa, ai kin ga ana neman hutu, shekaru sun ja. Yawwa.
Ai duk wanda yake son ya zauna lafiya dole sai ya kasance mai yin biyayya da umarnin iyayensa don kar ta yi fushi da shi.
Yawwa ƴar albarka, ka Allah ya miki albarka, ashe kin gane. A'a, wallahi Islam shi yasa ke burge ni, akwai ki da ɗaukar haske. Yanzu kin ga abin da ya rage mana magana ta gaba ita ce guda ɗaya da mu da shi. Takarda.
So, so,
Lallai ne ya rubuto takardar nan ya ba da ita. Idan ku har bai ba da takardar nan ba Islam, kin fa san ko wace ce ni. Kafa ya kafa zan taka daga nan har gidansu. Wallahi sai ya bani. Ko me za a yi sai an yi sai ya ba da takardar. A'a, tunda na ce bana so bana so ni. Ya baki takardarki, ya je can ya ci gaba da rubuce-rubucen shi a takarda shi kaɗai. Haka ake yi? Kuma waya ma daga yanzu na hana ɗaukar wayar shi a nan gidan. Eh, idan aka ɗauka kuma ban yafe ba gaskiya, saboda bana so. Mu'amala da shi yanke ta za a yi, bana so. Takarda kawai muke jira. Ina nan ina jira kwanaki na bashi yana nan bai kawo ba, ni kuma zan tafi da kafata in je in karɓo miki takardar ki haka kawai. Yaushe zan haifi ya irin wannan in zauna malamin makaranta? Haba.
Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, yaya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kace jera mata, me kace so? So kace ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana in auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.